Lokaci.
Kare mana Sadiq.
To, Kwamar Sa'idu Sambo Kaftan, na ji wasu 'yan arewacin Najeriya da suke mai da martani ko suke bayyana ra'ayoyinsu akan wannan buƙata da ita Majalisar Dattawan Najeriya ta gabatar wa gwamnati cewa a dakatar da kamfen a waɗannan jihohi takwas da suka haɗar da jihar kuma ta Bauchi, akwai Plateau, akwai Katsina da Zamfara da wasu yankunan jihar Kano. Na ji wasu na cewa ai kamata ya yi majalisa, tunda tana damuwa da irin waɗannan abubuwan da suka shafi siyasa, to ta kuma damu da matsalolin da al'umma suke fuskanta. Domin ana zargin majalisar ta zama 'yar amshin shatar gwamnati, kamar yadda Dr. Albaraka da ke cewa ba a ma taɓa yin majalisa wacce ba ta da ta cewa akan manufofin gwamnati irin wannan majalisar ba, tunda ko a yau ma, ko a ɗazu-ɗazun nan, shugaba Bola Tinubu ya buƙaci majalisa ta bashi dama ya karɓo rancen dala miliyan 500 da kusan 10, kuma ba tare da ɓata lokaci ba ana ganin nan gaba kaɗan majalisar za ta aminta a karɓo wannan bashi a yau, bayan kwatankwacin irin wannan bashin da aka karɓo a makon da ya gabata. Na ji 'yan arewacin Najeriya suna cewa ya kamata 'yan majalisar su fa su riƙa damuwa da matsalolin da al'umma suke fuskanta. Akwai rashin wutar lantarki, mutane suna fama da shi, akwai rashin makarantu ingantattu, mutane suna fama da shi, akwai rashin ruwan sha, mutane suna fama da shi, akwai rashin hanyoyi, mutane suna fama da shi. Su ya kamata 'yan majalisar wakilai su mai da hankali a kai, ba batutuwan da suka shafi siyasa ba, ko kuma su haɗa da na siyasan su kuma haɗa da waɗannan matsaloli da al'umma suke fuskanta. Ko kai me zaka ce akan zargin 'yan majalisa ba sa yin abin da ya kai su majalisa, sun bige da kawai mai gwamnati ta ce su aminta da shi?
Eh to, gaskiya ni ina tare da al'ummar arewacin Najeriya da suke kalubalantar wannan matsaloli, musamman daga wakilanmu na arewacin Najeriya. Domin idan muka kalubalanci wakilanmu na arewacin Najeriya ba mu yi laifi ba. Domin muna da shiya shida. Akwai arewa maso yamma, arewa maso gabas, arewa maso tsakiya. Akwai kudu maso kudu, maso gabashi, maso yammaci. Su wa'incan 'yan majalisansu me yasa suke yin abubuwan da ya dace wa al'ummarsu? Sannan mu kuma nan kullum namu 'yan majalisun, a'a, sun rena al'umma arewa ne, a'a, ba su kishin arewa ne, ba mu san dai wanne ne guda ɗaya ba. Shi yasa duk wani abu da ya zo sai aka ga suna ba da goyi, akwai goyon bayan su cikin irin waɗannan matsala. Saboda haka dan al'umma a arewacin Najeriya sun kalubalance su, kar ma wani ya ga laifin al'umma arewacin. Mu ma 'yan adam ne, ko masu hankali ne mu, kuma mu ma da tunaninmu. Abin da yake mun ciwo shine ba a fi mu ilimi ba, ba a fi mu wayewa ba. Duk wannan propaganda da ake cewa wa 'yan kudanci sun fi waye ilimi, wallahi duk propaganda ne. Wallahi tallahi media ne kawai. Ba wai sun fi mu wani abu ba ne. Kashe mu ake da wannan gidajen media din, ana nuna cewa an kaskantar da mu. Sannan kuma zan gaya maka ma Sadiq wani abu da ya kawo ba kawai mamaki. Akwai program ɗin da muka yi a kwana 10, na je Plateau, na je Bauchi, na je Gombe, na je Adamawa, na je Taraba, na je Yobe, na je Maiduguri, na zo Katsina, na je Katsina, na je Kano, na je Katsina, na je Sokoto, na je Zamfara, na je Birnin Kebbi a kwana 10 wallahi da wannan tafiya. Insecurity da ake magana, me yasa ba me ana yi din, amma yadda ake zuzuta abun, ake lalata mana suna a arewacin Najeriya, wallahi wallahi abun bai kai matakin yadda ana in kuka yadda aka yi amfani da sunanku da kabilar ku, wallahi wallahi shikenan an gama da ku. Saboda haka dan al'ummar arewa sun kalubalanci wakilanmu na tarayya ba laifi ba ne, saboda mu ma muna da hankali, mu ba bayi ba ne, da hankalin ko mu ma muna son ci gaba. Muna kallon irin yadda matasan kudancin Najeriya suke fitowa, dole ake musu abubuwa, amma mu me yasa mu namu wakilan ba sa yi? Wakilcin na bawa mutum ya kai kansa ba. Wa'innan al'umman da suke arewacin Najeriya su suka kai wa'innan mutane zuwa ga kujerun da suke. Sannan kuma ana downgrading namu mu matasan arewa, ana sa matasan kudancin Najeriya suna kallon mu a matsayin mutanen da ba mu da amfani, wanda kuma cin mutuncin mu ake. Kuma wanda suke da dama a arewacin Najeriya a matasan ba su da, mafi yawa ba su da kishin arewa, kishin kansu suke yi. Kowa so yake shi ko ya ɗaukaka shi kaɗai. In ka je ka dubi a baya na maka magana su Sardauna, su Tafawa Balewa, sai da su Malam Aminu Kano, gidansu suka ɗaga ko kansu, su arewacin Najeriya suka damu da shi. Mu sun taimaki al'ummar arewacin Najeriya, amma matasan mu na arewacin Najeriya wanda suka samu dama su ko a ce ni ne kaza kai kaɗai, to wannan a single one tree can make a forest. Ba yadda za a yi da bishiya ƙwaya ɗaya ya zama ma bishiyoyi, dole sun ka dasa bisan matashi. Saboda haka matasan arewacin Najeriya dole ne su gane kan cewa su za su fito su gwagwarmaya domin irin waɗannan matsalolin da daga majalisa yake fitowa su za su daƙile shi. Muna jin matasan kudancin Najeriya waɗanda ba su kai namu wasu 'yan arewacin Najeriya ba wayewa da gogewa a ilimin zamanin ma ba, amma su fito gwamnati ta saurare su, 'yan majalisun su saurare su, amma mu nan ana ɗaukar mu kawai ba mu da amfani. Saboda haka shi yasa ake yin irin hukuncin da aka ga dama a kanmu. Malam Sadiq, Duk wanda ya bari shingensa ya lalace, dole wannan garin ya lalace. Mutanenmu.